Rahamar musan da ya zo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Assalatu wassalamu alaika Muhammadu Mujtaba.
Manzo.
Mafificin halitta na yanzu da dada na can gaba.
Manzo.
Da ‘'ya'yayen gidanka waɗanda ba ayyuka.
To masu kallo, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na ɗan gajeren lokaci. Kuma kamar yadda muka yi muku alkawari cewa insha Allahu idan mu dawo daga wannan hutu na ɗan gajeren lokaci za mu koma ga malam wanda ya ɗauko bayani daga shi Malam Haitami kenan, wanda insha Allahu za mu koma gare shi domin kuma mu ji ƙarin bayani daga gare shi malam. Na'am.
Na'am, muna bayani ne kan abin da ya shafi ra'ayi ko kuma mu ce wane ne Al-Haitami.
Na'am.
Saboda muna so mu nuna mu duniya cewa abin za mu faɗa ba za mu faɗe shi ba ne ga mutum wanda yake ba malami ba.
Gaskiya ne.
Malami ne daga cikin manya-manyan malamai na Ahlus Sunna, bal bil hasali ma shi daga cikin sahu na farko na waɗannan malamai ɗin, wanda littattafansa sun zamanto a matsayin abin dogaro a wurin su malamai ɗin, wanda yake nuna maka cewa wannan babban malami ne.
Na'am. Sosai Na'am. Malami, na'am.
Har yanzu zan koma shi wannan littafi a cikin shafe na 56 in ci gaba da karanta ibaransa, wanda ta nan za mu iya istifada ko za mu iya amfanuwa da abin da ya rubuta mana akai.
Na'am. Na'am.
Ga abin da yake cewa wali jami Ibn Hajar afallahu anhu baina kulli dhalika min jihatin wa shuhratuhu madha al-ilmiyya fi asrihi wa ma ba'dahu min jihatin ukhra.
Ukhra, na'am.
Asbaha muqaddaman inda al-qawm wa kutubuhu masdaran litaqrir ara'ihim wa bi khasatin fi al-masail allati حمل ماذا لواءها كالقول باستحباب التوصل بالنبي صلى الله عليه وسلم بماذا بإطلاق وشد الرحال إلى قبره والاحتفال بمولده.
Na'am. Istishab. Na'am. Bi maulidihi, na'am.
An gane ko?
Na'am.
Me yake suna mana a nan? Yana suna mana cewa kenan Ibn Haytham maza
Haita. Na'am.
yana ɗaya daga cikin maye-mayen malamai waɗanda suke abin dogaro, waɗanda ake ɗaukan ra'ayinsu ko abin da suka rubuta ya zamanto dalili.
Ra'ayoyinsu, na'am. Na'am.
Me yake so ya ce? Yana so ya ce mana shi muqaddam ne, marji'i ne a wurin malamai.
Na'am. Wanda ake koma zuwa gare shi.
A matsayin marji, ina ce marji wannan istilahi ne na wato shi'anci.
Sosai ko na'am. Na'am.
Na'am, wato marji yana ne makoma ke wanda ake koma masa, an gane ko?
Na'am. Na'am. Na'am.
To a wurin Ahlus sunna shi wannan ne, shi marji'i ne.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Akan kuma littattafansa. Yake cewa wa bi khasatin fil masail allati madha hamila madha liwa'aha, musamman ma a cikin mas'alolin da shi ne ɗauki tutan waɗannan mas'aloli ɗin.
Mas'alolin. Na'am.
Shin akwai misali? Sai kawo misali yake cewa kamar misalin istihbabi na tawassuli da wa? Da annabi bi itlaq.
Da manzo.
Ana iya yin tawassuli, ana iya yin kamun kafa da manzon Allah. Da ya ce bi itlaq, yayi kaidi?
A'a, ba ƙaidi.
Babu. Cewa bi itlaq ma'ana za a yin tawassuli da manzon Allah a cikin alam na farko.
Na'am. Eh, sosai kuwa.
Za a yin tawassuli da manzon Allah a cikin alam na biyu.
Na biyu, sosai kuwa.
Za a yin tawassuli da manzon Allah a cikin alam na uku wanda muke bayanin akan shi.
Barzakh, sosai.
Shi sa ce bi itlaq za a yin tawassuli da wa?
Na'am.
Da manzon Allah.
Na'am. Wato ko yana wannan rayuwar tamu ko baya nan.
Ko yana ahsantum, ko yana raye ko baya raye, ya me ake cewa ya halatta a yi tawassuli ko kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Za a iya tawassuli. Tawassuli da shi. Kamun ƙafa.
Banda shi sai yake cewa menene? Yake cewa wa shaddar rihal ila qabrihi, a naɗi ɗau, a ɗauki guziri, a kama hanya, a je ina? A je wato Madinatul Munawwara domin a je a yi mi?
A ziyarce sa.
A ziyarci manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Na'am. Na'am.
To fa a yi tattaki na musamman, an gane ko?
A yi tattaki a je a ziyarce sa musamman. Na'am.
Takanas ta Kano, kamar yadda mutane suke cewa, a Hausawan Kano suke cewa takanas ta Kano.
Sosai kuwa. Na'am.
A tashi a je a gano wa? A gano manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama.
Musamman. Sallallahu alaihi wa sallam.
To Haitami yana daga cikin wanda suke manya-manyan malamai da suke ƙarfafa wannan, balma suna ganin cewa wannan lazim ne.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Yake cewa banda shi wal ihtifal bi maulidihi.
Bi maulidihi.
To da kuma yin maulidi da mi?
Na'am. Murnar haihuwansa.
Da ahsantum, da haihuwansa.
Na'am.
Wannan ya nuna mana cewa kenan a'a, akwai maulidi da annabi ne? Na'am, akwai maulidi da annabin rahama.
Na'am. Annabi sallallahu alaihi.
Gashi yanzu ya tabbata a ina? A ina tabbata? A cikin littattafan Shi'a ko a cikin littattafan suwa?
A'a.
A cikin littattafan yan uwanmu Ahlus sunna. Dama Da mu da Ahlus sunna waɗanda suke ba wahabiya ba mun yi ittifaki akan wannan. Ba mu da wani me ake cewa ba mu da wani ikhtilaf akan wannan cewa manzon Allah akan yi ihtifal ɗin shi, akan yi maulidin sa.
Sosai kuwa. Ba wani matsala, ba wani ikhtilaf. Na'am, ba wani saɓani.
An gane ko? Sannan kuma muna da imani.
Na'am. Wato ayi murna.
Ahsantum, ayi murna da mi? Da ranar
Zagayowar haihuwansa.
zagayowar shi haihuwar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Na'am.
Kaga wannan kenan ba kawai 'yan shi'a ba ne ghulat, kamar yadda a cikin wancan zama din shi Ibn Taymiyyah ke jifan 'yan shi'a da cewa ghulat ne, masu wuce gona da iri, wanda yake cewa sun tafi akan cewa nur ɗinsa ko halittansa kafin ita wannan duniya ɗin ce.
Ya ambaci haka. Masu wuce gona da iri. Na'am. Yana ganin sun zurfafa.
To kaga wannan ba ra'ayi ba ne kawai na suwa na 'yan shi'a, ra'ayi ne na suwa, ra'ayi ne na 80 ko 90 cikin 100 na al'ummar musulmi akan cewa manzon Allah yana raye, rayuwansa kuma ba rayuwa ce take banta kawai da sallama da mayar da sallama.
Gaskiya. Shi'a. Sosai kuwa. Mayar da sallama, na'am.
A'a, yakan iya yin wato akan iya kamun kafa da shi, yakan iya taka rawa ta musamman yana barzakh a gidan ita wannan duniya din.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Shin shi kaɗai ne ke da wannan ra'ayi din ko akwai waɗansu da cikin malamai na akwai malamai na wato sunna waɗanda suka yi mana ishara da irin waɗannan ra'ayi ɗin na shi'i al-Haitami.
Su ma wanda suke da wannan ra'ayin? Haitami, na'am.
Wannan littafi ne mai suna Al-Jauhar Al-Munazzam fi ziyarati Al-Qabr Al-Mukarram, ta'alif al-Imam al-Allama Ahmad bin Muhammad ibn Hajar al-Haitami.
Alƙabar Mukarram. Haitami.
Wato wane wannan dai wanda muka yi ta'arifin sa yanzu a cikin littafin sa na farko na ara din shi, to shine mai wannan littafi din.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
A cikin wannan littafi din nasa yana da muhimmanci sosai, wato mu yi ishara kan abin da ya mana ishara cikin littafin Aljawhar al-Munazzam, na'am, shafi na 127 ga yanda ibaran take faɗi.
Na'am. Na'am.
Akwai wato shafi na 127, akwai shafi na 57, sannan kuma a nan gaba zan faɗi akwai shafi na 50 da wani abu.
Jayyid. Bakwai. Na'am.
Na 57, akwai shafi na 73.
Jayyid.
Duk za mu yi ishara idan lokaci ya ba mu.
Na'am.
A cikin shi wannan littafi na Aljawhar al-Munazzam fi ziyarat al-Qabr al-Mukarram na shi al-Allama al-Haytami, a shafi na 127 ga yanda ibara take cewa: al'ashir yambagi lahu yambagi lil insan al-muslim an yastahdira madha min hayatihi.
Mukarram. Haitami. Qaddamnahu.
Wannan ya riga ya gabata, za mu yi ishara kan shi.
Na'am. Na'am.
An yastahdira madha min hayatihi sallallahu alaihi wa sallam madha fi qabrihi al-mukarram.
Sahih.
Yambagi, dole ne ka je ka yi me, ka kai kanka ka halarci wannan mi, saboda wannan kalmar ta yambagi a yawancin malamai sukan fassara ta ya kamata.
Ka ziyarci wannan kabarin. Ba na irin ya kamata ne kawai ba wai abin wajib.
To amma in mun dawo a cikin usul, idan mun dawo a cikin usul akwai hadisan da suke ba da shara da yambagi ba yana nufin cewa ya kamata ba ne ba.
Na'am.
A yambagi a cikin waɗansu hadisai ya ka tafi ba yana tafi akan cewa ya kamata ba ne ba.
Wajibi ne. Na'am.
A in an koma ma ilimi na usul, wato ya tafi akan cewa lazim ne ka je ka me, ka halartar da kanka zuwa kabarin wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Jayyid. Manzon tsira. Na'am.
Wa shi az-za'ir kenan.
Na'am.
Yake cewa wa annahu ya'lamu bimadha ya'lamu bi za'irihi.
Shi manzo ɗin kenan.
Taba'an ya san wanda suka mashi ziyara.
Ya san waye ya ziyarce shi.
Wannan littafin wa yake faɗan wannan?
Haitami.
Al-Haytami. Yake cewa wa annahu ya'lamu bi za'irihi ala shino ala ikhtilafi darajatihim wa ahwalihim.
Na'am. Har ya iya mayyazewa ma.
Yas jazakumullahu khairan. Mutane daban-daban, akwai mai matsayi kaza, akwai wanda yake bai kai daraja ba kaza, akwai mai kaza, akwai wanda yake halin shi mai kyau ne, wani halin kuma sai a hankali, wani dai daraja. Kamar da ake cewa imani a hasantum, kamar da ake cewa imani menene?
Duk ya iya mayyaze su ɗaya bayan ɗaya.
Maratib ne, mataki mataki ne.
Mataki mataki ne. Na'am.
To duk wanda zai kai mai ziyara ya san ko wane ne wannan, kuma ya san matsayinsa, kuma ya san halinsa. Wannan a ina? Yana cikin kabari ne ya san wannan.
Shi yana barzakh. Na'am.
Yana cikin rayuwar barzakh ne ya san wannan, ya san abin da kake da buƙata, ya san matsayin kai kuma kana cikin wannan duniya din.
Kai kuma kana nan duniya.
Wa annahu ya'lam bi za'irihi ala ikhtilafi darajatihim wa ahwalihim wa qulubihim wa a'malihim. Wa annahu yamuddu kullan minhum bima yunasib ma huwa alayhi. Wa annahu khalifatullahi al-a'zam, huwa ar-rasul al-a'zam fi hayat al-barzakhiyya.
A'azam. Allah.
Khalifatu man? Khalifatu madha?
Lahil a'azam.
Khalifatullahi al-a'zam alladhi shinu? Alladhi
Ju'ila.
ja'ala khaza'in karamihi wa mawa'id madha? Ni'amihi taw'u yadayhi wa iradatihi, yu'ti minha man yasha wa yamna'u minha man yasha.
Jayyid. Jayyid. Man yasha.
Wa annahu la yumkin ahadan an yasila ila tilka al-hadara al-madha al-ulya min ghairi tariqihi.
Tariqi.
Daga nan zan tsaya.
Jayyid.
Daga nan zan faɗi maganganu na Haitami wanda ya faɗa akan Ibn Taymiyya.
Ya kawo abubuwa.
La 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 la, kada ka ce mu muka faɗa.
Na'am.
Hadda zagi, za mu iya cewa hadda tsinuwa yayi a nan, amma ba ni na faɗa ba, zan karanta.
Na'am.
Yayi raddi akan Ibn Taymiyya.
Na'am.
Shiwa shi al-Haitami, wanda yake nuna mu duniya cewa ashe wannan ra'ayin ba ra'ayin al'ummar musulmi ba ne umuman, ra'ayi ne na waɗansu mutane jumla daga cikinsu shine shi Ibn Taymiyya da almajiransa irin su Abdul Wahhab, irin su Ibn Qayyim, suka tafi akan wannan ra'ayi din na cewa manzon Allah baya da wani aiki, bai da wani, wa iyaz billah, wa iyaz billah, kamar yadda su suka faɗa, bai da wani matsayi, bai da wani amfani a cikin rayuwar shi ta barzakhiyya, bai iya amfana da komai.
Haitami. Na'am. Na'am. Lallai kam. Na'am. Bai da wani matsayi. Subhanallah.
Amma gashi yanzu Alhaitami ya faɗa cewa ya san dukkan ahwal ɗin mutane daban-daban, ya san bukatunsu.
Sosai kuwa.
Me yake so ya faɗa a nan wurin? Yake cewa ya san halayen, me ake cewa, ahwal ɗinsu, wato halayen mutane daban-daban da suka je masa.
Halayensu.
Sannan kuma ya san mi wa qulubihim, hadda zukatan ma na al'umma.
Zukatansu ma abin da ke ciki da komai.
Kuna gidan duniya manzo Allah shina barzakh ya sani, ya sani da dukkan ayyukan da kuke gabatarwa a gidan duniya yana barzakh ya sani.
Allah ya sani.
Salawatullahi alayka ya rasulullah. Wa annahu yamuddu madha kullam minhum, kowa daga cikin al'ummar musulmi idan ya mika hannunsa to manzan Allah yana bashi abin da ya dace da shi, daidai abin da kai dace da kai misali.
Na'am. Bihas. Daidai abin da ya dace da shi. Na'am.
Wa annahu madha khalifatullahi al'azam, manzan Allah khalifan Allah ne wanda yake a'azam.
A'azam. Shine mafi girma.
Yanzu la, ba wai yanzu din ba, me ake cewa a yanzu da kuma rayuwar ta barzakh, ba wai da ba, ba wai da ba ne kawai yake halifa na Allah subhanahu wa ta'ala a'azam a doron ƙasa, har da yanzu, har yanzu.
La. Yanzu da kuma barzakh. Sosai kuwa. Har yanzu. Na'am. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Shine ke cewa shine wannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mi dukkan taskoki na karamci na alkhairai da dukkan ni'imomi ya sa shi akan cewa ga hannunsa mai albarka da kuma iradansa.
Sosai kuwa. Jayyid.
Wa iradatihi, wato da iradan manzan Allah duk wani taska ke gudana a gidan duniyan nan.
Tihi. Allah.
Da ba dan manzan Allah ba duk waɗansu alkhairai za su yanke ne.
Komai da ya yanke. Sosai kuwa.
Wane ne ya zauna, wane ne samu shi wannan khaza'in din ko wannan taskoki din? Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya samu shi da wato da iradansa.
Tabaraka wa ta'ala.
Duk yanda ya so haka zai gudana.
Na'am. Ya ba sa dama.
Duk abin da manzan Allah ya so kakaf ɗinkin alkhairan duniya da lahira, kakaf da na sama da na ƙasa suna ga hannun manzan Allah, kuma bancin ma suna ga hannunsa sai yanda ya so.
Ɗan gatan Allah kenan.
Wannan kada ka ce gulata yan shi'a suka faɗi wannan. Haitami ne babban malami, mun yi muƙaddamansa akan cewa akan dogaro da littattafansa a matsayin cewa abin dogaro, a matsayin cewa babban malami ne a cikin sahu na farko daga cikin malamai waɗanda suke na Ahlus sunna.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Ahli sunna. Na'am.
Daga nan ke cewa menene yu'ti minha man yasha. Shi manzon Allah yanzu yana da wata sulta, yana da wani ƙudura, yana da wani iko, sai ma wanda yake so zai ba.
Ya ba wanda yake so.
Idan kai maƙiyinsa ne wa iyaz billah ban sani ba, din da yake shi rahmatan lil alamin ne, wala Allah ya baka duk da kana kinsa, wala Allah ya baka tunda shi rahama ne ga talakai.
Sosai kuwa. Na'am. Na'am. Sosai kuwa.
Rahmatan lil alamin ɗin nan ba wai gidan duniya ba kawai, hadda taliku da suke na gidan mai ake na gobe kiyama na lahira, duk manzo Allah rahama ne gare su.
Sosai kuwa.
Yu'ti minha man yasha wa yamna madha minha man yasha.
Man yasha.
Yake cewa amma ka sani ji Haitami, duk wannan matsayin ba wanda zai iya kaiwa ga wannan matsayi din sai wanda yake mai ake cewa sai ta hanyar manzan Allah.
Manzo.
In kana so ka zan wato mutumin da manzan Allah zai baka ko zai saurare ka, ko in kai sallama ya zamanto wato ya saurare ka ya baka amsa, to ba zai yiwu ba ne ka je kai tsaye ka ce kawai kai Allah, ba wani kamun kafa, ba wani tawassuli, ba wani tabarruki, ba wani karamci, ba wani kaza.
Lallai kam. Jayyid. Ba zai iya ba.
La la la, ba zai yi wani ba. In kana so ka kai ga Allah subhanahu wataala, ka samu matsayi mai kyau a wurin Allah, sai ta hanyar dan gatansa, sai ta hanyar al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Gaskiya ne. Allah. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
A nan wurin Al-Haytami ya fara me ake cewa faɗin maganganu wanda ni ba zan iya faɗan su ba, amma tun da rubutu ne kuma karatu ne kuma a cikin littafi zan karanta abin da ya faɗi dangane da Ibn Taymiyyah.
Kawai karantawa za a yi. Na'am. Na'am.
Yanzu shine ke cewa wa anna man sawwalat lahu nafsuhu al-la'ina shay'an min dhalika kana sababan lihirmanihi wa qabihi qati'atihi wa khusranihi.
Subhanallah.
A nan za koma shafe na 57 na shi wannan littafi kaga abin da shi yake cewa. Kada ka ce to ai bai nuna Ibn Taymiyyah ba a nan wurin.
Na'am, bai kira sunan shi ba.
Koma shafe na 57 kaga abin da shi Alhaitami yake faɗa dangane da Ibn Taymiyyah.
Jayyid.
Yake cewa mi? Yake cewa man huwa Ibn Taymiyyah hatta yunzar ilaihi.
Jayyid.
Wanda littafi ne wannan?
Wane ne?
Alhaitami, Aljawhar Munazzam.
Na'am.
Yake cewa man huwa Ibn Taymiyyah hatta yunzar ilaihi.
Ilaihi.
Waye Ibn Taymiyyah har a ce har a kalle shi a matsayin wato mutum ne mai ilimi?
Har da za a kalle shi ma.
Waye shi?
A matsayin har a kalle shi a matsayin malami.
Wannan kaga nassi nake karanta maka na Haitami.
Sosai kuwa.
Kada ka ce mu yan Shi'a maka faɗi wannan.
Sosai.
Yake cewa au yu'awwal madha fi shay'in min umuri madha addini alaihi, ko kuma aje a ce ayi tawilin ayi mi au yu'awwal madha fi shay'in, ko a koma masa nan wurin.
Na'am, na'am.
Nan ta'awili bai ainin ne, a koma masa ko a dogara da shi akan waɗansu al'amura na mi na addini.
Ko a dogara, na'am. Na'am. Jayyid.
Yake cewa wa hal huwa illa shinu, wa hal huwa illa abdun adallahu Allahu wa agwahu wa albasahu rida al-khizi wa madha wa madha wa ardahu wa bawwa'ahu min madha wa bawwa'ahu min quwwati al-iftira'i wal kizbi ma aqabahu al-hawan wa awjaba lahu madha wa awjaba lahu al-hirman.
Subhanallah. Hawa. Alharman. Harman.
Wa ya faɗi wannan magana ɗin?
Haitami.
Al-Haythami a cikin littafin shi Jawharul Munazzam dangane da wa?
Jayyid.
Da Ibn Taymiyyah.
Na'am. Na'am, sai kuma na bayani kaman dangane da abubuwan da aka karanta din.
Cewa wane ne Ibn Taymiyyah har a ce za a kalle su a matsayin cewa malami, sannan kuma waye shi har a ɗauki wani al'amari na addini a matsayin a ɗauki shi a mutum wato abin dogaro, wato shi abin dogaro ne a cikin waɗansu al'amura na addini har a dogara gare shi misali.
Na'am. Na'am. Har i zama ana dogara da shi. Na'am. Na'am.
Shi waye? In ji wa? In ji Al-Haythami.
Haitami.
Shi ba wani mutum ba ne face bawa wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi ya ɓatar da shi. A nan ba za mu cewa ba Allah ya ɓatar da shi ne wato da gangan, shi ya kama hanyar ɓata sai Allah ya mi ya ake cewa ya tallafa masa.
Ya zaɓi ɓata. Sosai kuwa.
Yake cewa abudun adallahu Allah wa aghwahu, ba wani mutum ba ne face bawa wanda Allah ya ɓatar sannan ya yi ake cewa ya girma yadda shi.
Lallai kam.
An gane ko?
Na'am.
Sannan ba wani mutum ba ne face bawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mishi mi a baya ta taɓewa a gidan duniya, kuma ya mi ya wurga shi a gefe.
Subhanallah.
Sannan kuma yami yake cewa wa bawwa'ahu min madha, wa bawwa'ahu min quwwatil iftira. Yana da iftira, wato ba wani mutum ba ne face bawa wanda yake da ƙoƙarin wajen yin ƙarya, wajen ka ƙago abu, ka ƙirƙiro abin da me ake cewa Allah subhanahu wataala bai sauko da shi, balantana manzon Allah ya bayani a kansa, bai sauko da shi a'a, da kan kansa, wato shi a kan kansa ya ƙirƙiro abin ya rubuta ma duniya cewa shine addini.
Ƙage-ƙage, na'am. Ka dangana shi da wanda bai. Na'am. Ya ƙirƙiri abu. Subhanallah.
Wannan Alhaitami ne ke siffanta Ibn Taymiyyah cewa ba wani mutum ba ne illa wanda ke maƙaryaci.
Me wannan sifofin.
Sarahatan gashi ne ke cewa wal kizmaza ma aqabahu al hawan. Yake cewa ba wani mutum ba ne face mai ƙago ƙarya, mai ƙago abin da babu, bai da asali, ba addini ba a cikin addini, ya ce musulmi gashi.
Subhanallah.
Wannan waye faɗa wannan littafin? Waye? Littafin yan sunna ne.
Na'am.
Yake cewa to wannan wace lalacewa, wani mummunan ƙarshe, wani taɓewa ya fi wannan.
Subhanallah.
Yake cewa wa aujaba lahul hirman.
Subhanallah.
An gane ko? Saboda kenan wannan wa faɗi wannan littafi, wa faɗi wannan magana din?
Lallai kam.
Ibn me ake cewa Al-Haytami a cikin littafin shi na Al-Jawhar Al-Munazzam dangane da Ibn Taymiyyah.
Munazzam. Taimiyya.
Kaga wannan ba ra'ayi bin na Ghulat.
Sosai kuwa.
Wato yana suna mana cewa mutanen da suka tafi suka dogara akan Ibn Taymiyyah a matsayin cewa makaranta ko a matsayin cewa mutum abin dogaro, yanzu da malaman shi'a suka faɗi wannan sai a ce me?
Madogara. Sai a ce ƙiyayya ne ko kaza da sauransu.
Ahsantum. Da malaman shi'a suka faɗi wannan rubutu din sai a ce ayyan shi'a sun dama su ne suke cewa su ba sa zagi, amma yanzu gashi sun yi mi? Sun yi zagi.
Na ce gashi sun yi zagi.
Yanzu malamin sunna ne ma'arufi, ƙwararre, mai ilimi na gaba-gaba a cikin safin farko na malamai, abin dogaro a littattafansa da me ake cewa da duk abin da rubuta, shine ke ma Ibn Taymiyyah wannan magana din.
Na'am. Sosai kuwa.
Shine yake siffanta Ibn Taymiyyah da cewa menene? Adallahu Allah wa agwa.
Sosai.
Ba wani mutum ba ne face bawa wanda Allah ta'ala ya batar. Ba wani mutum ba ne face mutumin da yake kawai mai ƙirƙiran ƙarya da abin da yake ba a san shi a cikin shari'a ba.
Ƙirƙiran ƙarera ko.
Kada kuma ka manta mun faɗa cewa duk mutumin da yake sunnanta sunna sayyi'a a gidan wannan duniya din, to gobe kiyama in ya je ga abin da zai ake cewa zai Girba.
A barzakh. Zai girba.
In muka ce gobe kiyama, gobe kiyama na nufin zai fara tun daga albarzakh ne har zuwa ranar hisabi, har zuwa kuma da ta cancanta da shi.
Na'am. Sosai kuwa.
Wannan dangane da abin da ya shafi wane ne Ibn Taymiyyah a mahanga ta shi Alhaitami.
Ibn Taymiyyah. Na'am. To insha Allah malam, yanzu kusan dai minti 3 muke da shi ko 2 ma haka.
Na'am. Saboda kenan a nan wurin wala Allah ina samu me ake cewa ina da isharar da nake so in faɗi cewa kenan shin zai iya yiwuwa a yi tawassuli da shi manzan Allah?
Na'am.
Saboda kenan yanzu a nan kaga shi ya riga ya kore mi, ya ce ba tawassuli da manzan Allah, ya ce babu istigasa, ya ce babu shafa'a, duk wannan babu shi dangane da wa?
Sallallahu. Lallai kam. Sosai. Subhanallah. Manzo.
Dangane da rayuwar manzan Allah a ina?
A barzakh.
A barzakh.
Na'am.
Amma muna da malami daga cikin malamai wanda ya mana ishara cewa ana iya yin tawassuli, ana iya yin kamun kafa da manzan Allah a ina? A barzakh.
Na'am.
Wannan sharhi ne, amma asalin littafin shine al-mawahib al-amada alladuniya bil minahi al-muhammadiyya na al-allama al-Qastalani.
Na'am. Tsaya ɗan karkata littafin. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Juz'i na 12 a cikin shi wannan littafi ga abin da ya mana ishara a kai, shafe na 222 na shi wannan littafi na mawahibul alladuniya na 222.
Na'am. Jayyid. Na'am.
Na'am, ga ibaransa inda yake cewa wa amma tawassulu bihi sallallahu alaihi wa alihi ba'da mautihi fil barzakh fa huwa akthar min an yuhsa aw yudrak.
Wa yuhsa aw yudrak. Na'am.
Wato yin tawassuli ko kamen kafa da manzan Allah yana cikin rayuwar shi ta barzakh wani al'amari ne ba zai yi ba ne ba a ce ma wa a yi riskansa ko a ce za a yi lissafa.
Ba zai irgu ba.
A'a, manzan Allah ya wuce wannan matsayi din.
Gaskiya.
Kai Ibn Taymiyya da kai da waɗanda kuke akan manhajinku na Umayyawa kun tafi akan cewa kwata-kwata manzan Allah bai da mi, bai da alaka da mi, bai da alaka da barzakh, bai da alaka da rayuwa wacce take ta barzakh.
Bai da shi. Ga malamai kuma suna kawo cewa ba zai iya yiwa ma a ƙidaya ba.
Ga malamai ba mu ma kare ba, ai lokaci ne ba zai ba mu ba, ba mu kare ba.
Gaskiya.
Malamai aru aru za mu yi ishara akan waɗansu ne daga ciki waɗanda suke kuma fitattu a wannan makaranta ta sunna, waɗanda suke raddi kuma wanda ke kakkausa kamar yadda makaranta a cikin shi Alhaitami din.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Sosai. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Kakkausa akan Ibn Taymiyya da irin aqidunsa da irin wato aqaid din da yake so ya dora al'umma ta duniya ta tafi akai.
A kai.
Shi yasa zaka cewa yanzu ana tunda ka ce manzo Allah ba komai, dole a samu kafirci, a samu kafirta mutane, a samu cewa wani mushriki ne, a samu cewa wato iyayenka ba su da daraja, dan an daura ma iyayenka, dan an haife ka da salatul fati dole a mayar da me ake cewa, dole a canza wai ɗaurin aure saboda an ɗaura mutum aure, an ɗaura ma wato mahaifa aure da salatul fatih.
Subhanallah. Sosai. A je a sake ɗaura aure. Mahaifa.
Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqq bil haqq wal hadi.
Subhanallah. Wato saboda an ɗaura da shirka kenan.
An ɗaura da shirka a wurin Ibn Taymiyyah da kuma Muhammad Abdul shine yan izal suke tafiya akai.
Na'am. Subhanallah.
To wannan ba mu kaɗai ba ne kita akan wannan, ba gulat ba ne kamar yadda faɗa, kamar yadda yake sukan mu cewa gulat sun yi mi, sun zurfafa sosai a wajen faɗin waɗansu abubuwa da ba su da alaƙa da me ake cewa da manzon Allah, ko mu ce ba ma matsayinsa ba ne ba.
Gaskiya. Sallallahu alaihi wa sallam.
To wannan za mu kawo malamai waɗanda suke nuna fiye da haka kuma daga ƴan uwan mu Ahlus sunna, wanda kina cewa kenan ashe al'ummar musulmi sun yi mi abu guda ne.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Na'am.
Wai wa ma ne ma ya kawo tafarruƙi?
Sosai kuwa. Gaskiya.
Wa ya kawo bambanci a cikin al'ummar musulmi? Wa ya kawo sunna shi'a? Manhaji na Umayyawa.
Sosai kuwa.
Manhajin Umayyawa shi ya kawo wannan tsari din, shi ya kawo wannan cewa wani sunna wani shi'a, shi ya kawo cewa wancan shirka, wancan bid'a, wancan takfi, wancan ya jinin shi ya halatta, wancan dan wuta ne, tun ma kafin a je kiyama shi har ya hisabi wani dan wuta ne.
Umayya. Sosai kuwa. Na'am. Subhanallah.
Wannan manhaji ne na Umayyawa, wanda kuma a nan gaba za mu yi ishara kan cewa 90% ba sa tare da Ibn Taymiyyah da Muhammadu Abdul Wahhab da waɗanda suke tare da su.
To insha Allah. Ibn Taymiyyah wannan ra'ayin nasa.
90% al'ummar musulmi haka suke, sun tafi akan wato ra'ayi kwara ɗaya dangane da maqamatul Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a cikin hayatul barzakhiyya.
Sallallahu alaihi wa sallam. To insha Allah muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, da fatan kuma Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin masoya na manzon tsira da ahalin gidansa, kuma ya sanya mu daga cikin wanda manzo zai ceto gare su. To muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Da kuma wannan ne muka kawo kan gaba da za mu ƙara komawa hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda insha Allahu ta'ala idan muka dawo kuma kamar yadda aka saba adatan insha Allahu lokacin naku ne masu kallon mu, sai mu ji daga gare ku, kuma insha Allahu muna nan muna sauraro daga gare ku, sai a kasance tare da mu.
Gare mu kamar zuwan manzo.
Ƙur'ani da aka ce shifa wa huda ne wa rahama.
Manzo.
Waye ya zo da shi ne ya warke cutar al'umma?
Manzo.
Waye ya yi wa'azi da ayoyinsa na hikima?
Manzo.
Muhammadu ya taho da sanin da can da abin da ma zai zo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Tarihin annaba wanda an kai tun duniyar jiya.
Manzo.
Waye ya ga